An bayyana shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iyorchia Ayu a matsayin wanda zai kai jam'iyyar ga matakin nasara a zaɓen shekarar 2023. Haɗakar ƙwararru magoya bayan jam'iyyar masu rajin tabbatar da zaman lafiya a jam'iyyar ta PDP da kuma samun nasararta a zaɓen shekarar 2023 suka tabbatar da hakan ta hannun shugabanta na ƙasa Alhaji Muhammad Dan Auta a sanarwar bayan taron da suka fitar bayan ganawarsu da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a jihar Kaduna. Dan Auta ya ce shugaban jam'iyyar PDP ya cancanci a bashi dukkanin goyon bayan da ya dace, duba da irin jajircewa da ƙwazon da yake da shi na tabbatar da haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar a matakai daban-daban a faɗin tarayyar Najeriya, tare da sadaukar da kansa da ya yi wajen tabbatar da ci gaban jam'iyyar a faɗin tarayyar Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa ƙoƙari da kyawawan halin da shugaban jam'iyyar PDP yake da shi tare da jajircewarsa wajen samun nasarar jam'iyyar duk da ƙalubalen cikin gida da yake fama da su abin a yaba ne matuƙa, inda ya ƙara da tabbatarwa da 'yan Najeriya cewar ba za su yi nadama ba mutukar suka tsaya tsayin daka, suka kasa suka tsare, suka zaɓi jam'iyyar ta PDP ta kuma samu nasara a zaɓen shekarar 2023. Alhaji Muhammad Dan Auta ya kuma ƙara jaddada cewar za su ci gaba da tallata kyawawan manufofin jam'iyyar ta PDP domin tabbatar da cewar ta samu nasara a dukkanin zaɓukan da za a gabatar a shekarar 2023, inda ya ce zaɓar Alhaji Atiku Abubakar da mataimakinsa Ifeanyi Okowa ita ce kaɗai hanya mafita ga ƙalubalen da ake fama da su a Najeriya, tare da tabbatar da haɗin kai, adalci da kuma zaman lafiya tsakanin al'ummar Najeriya ba tare da nuna wariya ko bambanci na addini, yare, ƙabilanci ko kuma ɓangaranci a tsakanin al'ummar Najeriya ba, inda ya ƙara da cewa jam'iyyar PDP ce kaɗai mafita ga 'yan Najeriya a zaɓen shekarar 2023. Da ya juya kan batun furta kalaman ɓatanci da cin mutunci a lokacin yaƙin neman zaɓe kuwa, Ɗan Auta ya ce abin takaici ne a samu wani ɗan takara a Najeriya da zai dinga furta kalaman da basu dace ba ga wani ɗan takara, inda ya ce ba ita ce mafita da kuma za ta samar da ci gaban siyasar wannan ƙasa ba. Da ya shawarci 'yan siyasa da su san irin kalaman da za su dinga furtawa a lokacin yaƙin neman zaɓen su. A ƙarshe ya ce makasudin shirya taron shine tattaunawa tare da duba yadda za a warware matsalolin rashin jituwar cikin gida da suke damun jam'iyyar ta PDP, tare da tabbatar da haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar a matakai daban-daban, da kuma duba yiwuwar yadda jam'iyyar za ta samu nasara a zaɓen shekarar 2023. Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.